Rahotannin mu yau za ku ji yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar ta kama wasu magadan gari guda biyu a Damagaram bisa zargin su da laifi na sayar da wasu hili mallakin ƙasa da mallakin talakawa ba bisa ƙa'ida ba. Haka zalika za ku ji wata ganima da ƙasar Jamhuriyar Nijar ta samu domin mora, inda za ta tsotsi wani romo na tallafi da aka bata na zunzurutun kuɗi masu tarin yawa a wata ziyara ta musamman da Firaministan ƙasa ya kai birnin Abidjan a ƙasar Cote d'Ivoire. Haka zalika a wani rahoto na musamman za ku ji wata muhimmiyar ziyara da mai girma Bakary Yaou Sangare, ministan harkokin waje na ƙasar Jamhuriyar Nijar, ya kai ƙasar Venezuela bayan kammala taron ƙasa da ƙasa da aka yi a birnin New York. Kafin mu shiga cikin rahotanninmu, muna tunatar da mai bibiyan mu a tashar Zandar TV Bentcat kada a mance a danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Kuma muna ƙara tunatar da ku ƙaramar tashar mu ta Zandar TV Bentcat mai adadin mabiya 40,000 da wasu 'yan kai. Ta dawo aiki gadan-gadan bayan matsalar da ta samu na tsawon lokaci. Za mu ci gaba da aiki kamar yadda muka saba a sama tashoshin guda biyu. Saboda haka kada ku bari tashoshin guda biyu su ringa huce ku, domin akwai rahotanni na musamman da muke ɗorawa akan su kowane lokaci. A wani yanayi na warware rikici da kuma dawo da dukiyar ƙasa da dukiyar talakawan ƙasa wadda ƙasar Jamhuriyar Nijar take yi bayan da ake bincike sau da ƙafa akan yadda aka shigar da wasu dukiya mallakin ƙasa da kuma irin ƙorafin da talakawan gari suka ringa shigarwa a ƙarƙashin jagorancin tsohon magajin gari mai suna Abdurrahim Balarabe, wanda ya yi bankwana da kujerar shi a shekarun da suka gabata. A halin yanzu ana zargin su da handama da wasu dukiyoyi wanda suka ringa sayar da wasu filaye ba bisa ka'ida ba, inda suke amfani da ƙarfin da suke akwai da kuma kujerun da suke kai wajen canza takardu na ainihi ga filaye da kuma sayar da su ga wasu mutane. A taƙaice kimanin mutum 27 ne suka shiga komar hukuma bisa wannan zargi, inda biyu daga cikinsu tsohin magadan gari ne. Daga ciki kuma mutum 25 wasu ma'aikatansu ne wanda suke aiki a ofisoshi na samar da hila, wato na yi ma hilaye takardu, a taƙaice meri, da kuma wasu ma'aikatu daban-daban wanda gwamnatin ta bayyana. Kuma ana yin haka ne sau da ƙafa bayan da ƙasar ta dukufa wajen bincike akan rahotannin da talakawan gari suke shigarwa, musamman ma yadda aka yi wani dogon bincike da nazari da bita akan wasu hilaye wanda aka sani mallakin gwamnati, daga bisani kuma aka gansu a hannun wasu mutane, inda daga bisani suka bayyana shaidunsu ɗauke da sa hannun magadan gari da kuma wasu shaidu wanda suke nuni da cewa sun sai hilin bisa ka'ida. Da aka zurfafa bincike aka gano cewa laifi ne wanda aka yi shi mai tarin yawa, kuma an ɗauki tsawon lokaci ana wannan katobara a cikin garin na Damagaram. Daga bisani dai bincike ya ritsa da magadan garin guda biyu da kuma ma'aikata wanda suke aiki tare kai da kafaɗa wajen wannan ta'annacin aikin, wato mummunan aiki da ɗabi'a wadda gwamnati ta yitar da Allah wadai da ita. Kuma gwamnati ta yi alƙawarin hukunta su akan laifin da suka aikata, kuma za ta yi duk mai yiwuwa domin ta ga duk wasu hilaye da ta sai da su suka sai da an yi yanda aka yi domin an dawo da kuɗaɗen da aka sayar, kuma an yi su an tafiyar da su kamar yadda aka tsara. Kuma wanda aka zalunta wajen ƙwace musu hilaye da kuma canza takardunsu zuwa wasu sababbi akan murƙushewa, za kuma a yi bincike a gano gaskiyar batu, daga bisani kuma za a yi shari'a akan wannan al'amari, wanda har zuwa yanzu dai su magadan garin da sauran al'umma suna gidan maza, daga bisani kuma bincike zai kai su kotu. Daga nan kuma za ku ji yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar za ta rabauta da kuɗaɗe kimanin biliyan 89 na kuɗi ƙasar, wato na Faransa fa, wato adadin dalar Amurka miliyan 141.7. Wannan sun same shi ne tallafi daga bankin raya tattalin ƙasashen Afirka mai suna BAD. Wannan kuma yana zuwa daidai da lokacin da Firaminista Ali Lamin Muhammad Zani ya kai ziyara a ƙasar Cote d'Ivoire, wato a babban birnin ƙasar Abidjan, wanda ziyara ce ta musamman wadda ta kai shi a ranar jiya Laraba 1 ga watan Oktoba shekarar 2025, baya da Firaministan shugaban gwamnati ya dawo daga birnin New York, daga bisani kuma ya zarce ƙasar Abidjan domin halartar babban taro wanda aka yi su na ƙasashe daban-daban. Kuma an sha alwashin za a zuba wannan kuɗaɗen wajen samar da wutar lantarki mai ƙarfi da inganci a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kuma wannan tallafi an same shi ne ko an bayar da shi ne alamun ko kuma cin hanci, wato cin hanci ko kuma kafin alƙalami, wato ga ƙasar ta yi maza maza ta samar da wutar lantarki domin raye ƙasashe na Afirka baki ɗaya da kuma ƙarfi da wato da wajen samar da.
Sansani na wutar lantarki ko cibiyoyin wutar lantarki na uranium wanda ƙasar take shirye-shiryen farawa. Kuma an bayar da wannan kuɗaɗen ne domin ƙasar ta hamzarta wajen fara wannan aiki da kuma samar da cibiya da kuma samar da ci gaba cikin sauƙi da tallafi da kuma kawo sauƙi ga al'ummar ƙasar Jamhuriyar Nijar, musamman ma a wannan yanayi da ake ciki na ƙaramcin wutar lantarki a ƙasashen Afirka. Kuma bankin ya yi fatan ƙasar za ta yi amfani da wannan kuɗin kamar yadda aka tsara domin samar da wuta ga Afirka. Idan ba ku mance ba, lokacin da Firayim Minista ya ziyarci ko ya halarci taron farko da aka gudanar a ƙarƙashin shi wannan bankin wanda aka yi a birnin na Abidjan, Firaministan ya bayyana aniyar ƙasar Nijar na samar da wutar lantarki, kuma ya yi alwashin wutar da za a samar za ta amfani ƙasashen Afirka da dama, musamman ma ƙasashen da suke makotaka da ƙasar Jamhuriyar Nijar wanda suke da ƙaramcin wutar lantarki. Hakan ya sanya bankin ya gaggauta samar da wannan kuɗin ga ƙasar ta Nijar. Haka zalika, anan za ku ji yadda hukumomi ko 'yan sanda na garin Arlit suka kama wasu mutane guda uku da zargin buɗe wurin ko cibiyar samar da lahiya ko asibiti wajen kula da marasa lahiya a birnin Arlit ba bisa ka'ida ba. Inda hukumomin 'yan sanda suka afka da kame a wannan sansani ko kuma wannan shagunan da suke ajiye mara lafiya da niyyar cewa za a samar musu lahiya ko sauƙi. A taƙaice, wata ƙaramar asibiti wajen kula da majinyata, inda a wannan kaman 'yan sanda sun bayyana cewa sun kama mutum uku, daga ciki akwai biyu 'yan tarayyar Najeriya, ɗaya daga cikinsu kuma ɗan Nijar. Wannan yana nuni da yadda ƙasar take taka tsantsan akan abin da ya shafi harkokin lahiya da bin ƙa'idoji da gwamnati ta shimfiɗa kafin daga bisani a bayar da damar da mutum zai ringa kula da marasa lafiya. An bayyana cewa wannan wuri ana amfani da shi wajen samar da ƙwayoyi, musamman ma na miyagun ƙwayoyi wanda ƙasar ta hana ta'ammali da su a cikin ƙasar gabaki ɗaya. Kuma daga ciki ko daga wurin an samar da an tar da wani mara lafiya a kwance, da nuni da cewa an kwantar da shi ne domin kula da shi ko kuma jinya, wanda hakan yana nuni da cewa wai likita ce wadda har akwai damar da za a iya ajiye marasa lafiya domin ba su kariya. Wannan shine ake cewa inda ranka ka sha kallo. Gaskiya wannan abu ne abun ban mamaki ƙwarai da gaske, wato yanda mutanen mu karamcin tunani da kuma rashin basira har ta kai ga suna kula ko suna amincewa da irin wannan wuraren. Da an yi ma mutum daɗin baki an je an kwantar da shi a wannan gado da kuke gani, inda ana amfani da dubarori ko kuma hanyoyi na fahimtar mutane masu ɗan ƙaramin ƙarfi da kuma ƙaramcin karatu da ilimi wajen amfani da wannan damar ko cin moriya wajen amfani da ita wajen amsar musu 'yan kuɗaɗe da kuma yi musu basashi a matsayin cewa asibiti ne inda ake kula da marasa lafiya. Muna fata al'ummar mu idan su zai buɗe su daina kula da irin wannan abubuwan. A lokacin da al'ummar ƙasar Jamhuriyar Nijar suke cikin ƙasashe daban-daban a ƙasashen duniya, inda suke kiran hukumomi na ƙasar su kawo musu ɗauki. Ofishin da ya rataya wajen kula da marasa ƙarfi ko kuma mazauna ƙasashen waje 'yan asalin ƙasar Jamhuriyar Nijar, minista na harkokin waje, minista wato Ministre des Affaires étrangères Bakary Yaou Sangare ya ziyarci ƙasar Venezuela a wata ziyara na farfaɗo da yarjejeniya ko alaƙar ƙasar Jamhuriyar Nijar da Aminu Tata ta tun fil azal ƙasar Venezuela. A tarihin ƙasar Jamhuriyar Nijar akwai kyakkyawar dangantaka tsakanin ƙasar ta Venezuela da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sai dai a baya-bayan nan shekarun da suka gabata wannan yarjejeniya ta ɗan kwanta. Domin farfaɗo da wannan yarjejeniyar ne hakan ya sanya ministan na harkokin waje daga taron da aka kammala na ƙasar America ko kuma New York ya tashi daga can ya nufi ƙasar Venezuela da zummar haɗa ƙarfi da ƙarfe da tsohuwar aminiya ta ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kuma wannan ziyara ta ba da armashi ƙwarai da gaske kamar yadda shafi na Ministre des Affaires étrangères ya bayyana. Wannan abu an yi horin ciki da shi, sai dai ba a bayyana wasu yarjejeniya wanda aka cimma tsakanin ɓangarorin guda biyu. An dai bayyana ziyara ce ta aiki mai muhimmanci tsakanin ɓangarorin guda biyu. Wannan kuma ya zo daidai da lokacin da 'yan ƙasar suke ta gutsuru da kuma fatan ganin sauyi ga shi ofishi na ministan harkokin wajen na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma samar da hanyoyi da dabaru wanda zai ringa fitar da al'ummar ƙasar daga cikin wani mawuyacin hali wanda suke. Kowa da ya san yadda al'ummar ƙasar Jamhuriyar Nijar suke da yawa, wato ko kaso mafi rinjaye duk matasa ne. Sai dai duk da haka matasan suna fuskantar ƙalubale wanda wasu ƙasashe da dama na ƙasashen Afirka ba su fuskanta kwatankwacin irin shi, duk da cewa ƙasar tana da tarin matasa wanda kaso 70 da wasu 'yan kai duk matasa ne. Sai dai matasan ba su da wani galihu ko ba su da wani matsayi a idon gwamnati, musamman ma shi ofishin na ministan harkokin waje, duk da cewa Prime Minister Ali Lamin Mohammed Zan ya ɗauki alwashin samar ma da 'yan ƙasar, musamman ma matasa, abin da za su dogara da kansu a yau da gobe.